Hello traders, wannan bidiyon za mu ɗora karatu akan triangle price action pattern. A price action trading concept, muna da triangle pattern guda uku ne, muna da shape guda uku ne. Na farko muna da ascending triangle. Ascending triangle shi ne yake da shape kamar haka. Sannan kuma muna da descending triangle, shi kuma shape ɗinsa kamar haka yake. Sannan kuma muna da symmetrical triangle, shi kuma yana da shape kamar haka. Wannan triangle patterns ɗin su ba reversal patterns ba ne, ba continuation patterns ba ne, they are indecisions. Indecision ne, ba su da direction har sai yanda price action ya nuna ma inda za su bi. Duk inda suka yi breaking, idan suka yi breaking ta sama suka yi retest, to nan direction ɗin za su bi. Haka idan suka yi break out ta ƙasa suka yi retest, wannan direction ɗin za su bi. A cikin wannan ascending triangle ɗin za ka ga price action yana bi haka, yana tafiya a cikin range ɗin triangle. Idan ya gama fita za ka ga ya baka shape ɗin wannan angle ɗin, wanda shi muke kira ascending triangle. Duk yanda ka ga irin wannan shape ɗin angle ɗin haka, wannan key level, sai kuma kasuwa ta tafi haka dynamic, to yana nuna ma wannan ascending triangle ne. Shi kuma descending triangle, shi kuma ga shape ɗinsa nan, shi kuma haka ya baka shape. Za ka ga key level ɗinsa a nan ƙasa yake a kwance, key level ɗinsa a kwance yake a ƙasa kamar support level, sai kuma ka ga yana tafiya yana baka shape ɗin triangle, shi kuma sunansa descending triangle. Shi kuma wannan symmetrical triangle ne. Shi haka shape ɗinsa yake, a karkace za ka ga ya fito ya yi haka, shi ake kira symmetrical triangle. To abin da nake so mu fahimta shi ne, su wannan patterns ɗin they are not continuation patterns, they are not reversal patterns. Ya danganta da irin confirmation ɗin da suka baka. Yanzu wannan ascending triangle ɗin idan ya fito, idan ya yi breaking ta sama bayan ya gama forming ascending triangle, ya yi breaking, ya yi break out ta sama, ya yi breaking wannan key level ɗin, idan ya yi retest ya baka wani source of confirmation candle, to sama zai yi. Haka idan ta ƙasa ya yi break out nan, ya yi break out, ya zo ya baka wani source of confirmation candle da zai ƙasa, to ƙasa zai yi. Ka ga ba shi da specific direction, ya danganta da yanda ya baka, yanda price action ya nuna ma. Haka su wannan triangle pattern ɗin suke. Haka shi ma ɓangaren wannan descending triangle ɗin, idan ya yi break out ta saman nan, ya zo ya yi retest, ya baka source of confirmation candle da zai miƙar da kasuwa, to sama zai yi. Haka idan kuma ta ƙasa ya yi breaking shi ma, ya zo ya yi break out, ya zo ya baka source of confirmation candle da zai nuna ma ƙasa zai yi, to shi ma ƙasa zai yi. Haka shi ma wannan symmetrical ɗin, shi ma duk ta inda ya yi break out ya yi retest, to nan zai bi. Idan ya yi breaking wannan key level ɗin ya yi retest, ya baka candle confirmation da yake nuna tashin kasuwa kamar morning star, bullish engulfing ko hammer da sauransu, to kasuwar sama za ta yi. Haka for bearish scenario shi ma idan ya yi breaking ta ƙasa, ya yi retest ya baka wani source of confirmation candle da yake nuna kasuwa ƙasa za ta yi, to ƙasa zai yi. Su wannan pattern ɗin guda uku ne gabaki ɗaya na triangle. Wannan ascending, bari in rubuta mana sunansu don mu kar su rikita mu. Wannan sunansa kenan ascending triangle. Shi kuma wannan shi ne descending triangle.
Ascending triangle. Shi kuma wannan shi ne symmetrical triangle. Sorry, symmetrical triangle. Wannan su ne triangle pattern guda uku da muke da su a cikin kasuwa. Na farko ascending, na biyu descending, na uku symmetrical. Kuma duk aiki ɗaya suke, ba wanda yake baka wani confirming specific direction da zai je har sai ya gama forming price action, ya yi breaking key level. Duk key level ɗin da ya yi breaking ya yi retest, nan zai je, whether ascending ne, descending ne ko symmetrical. Haka su ake trading ɗinsu a kasuwa. Za mu shiga cikin chart na nuna mana yadda abin yake practically. Idan muka duba nan, za mu ga kasuwar tana tafiya uptrending. To, a nan wajen na ga descending triangle. Nan wajen key level ne haka. Nan wajen idan kuma ka zana haka, ya baka shape ɗin triangle a wajen. Wannan shi muke kira da descending triangle. To, me ya kamata mu duba as price action traders shine breakout and retest. Nan wajen idan ka duba haka, an yi breaking wannan line. Da aka yi breaking ɗin shi, sai aka yi retesting. Da aka yi retesting, wane candle aka bamu for entry? An bamu morning star. Nan wajen morning star ne aka bamu domin entry. To, muna ganin haka, za mu buɗe position domin buy. Za mu buɗe shi daidai nan, stop loss ɗinmu ƙasan nan wajen. What is our target? Shine previous high. Nan wajen da kasuwa ta baro shine target ɗinmu, shine TP ɗinmu. Wannan shine yanda descending triangle yake aiki a cikin kasuwa. Idan muka duba nan, ka lura sosai, za ka ga mun sami ascending triangle. Nan wajen key level ne da market ɗin ta taɓa sau biyu ta dawo. Nan kuma trend line ɗinmu ne da za mu zana. Kai connecting swing lows ɗin, kana connecting ɗinsu, za ka ya baka wani ascending triangle. Me ascending triangle yake sanar da kai? Shi ba shi da wani decision, ba abin da yake sanar da kai har sai kasuwa ta yi breakout. Idan ka duba nan wajen, range ɗin da yake tafiya ne, daga nan ya zo nan key level ɗin, ya dawo nan, yayi nan. Idan ka duba haka, ya baka shape ɗin ascending triangle. To, me za ka duba a matsayinka na price action trader? Shine inda zai breakout. Ko ya breakout ta sama ko ya ta ƙasa. In dai ya yi breakout ya yi retest, to nan zai yi. Nan ya yi breakout ta ƙasa, ya yi retest, ya baka source of confirmation candle. Wannan bearish engulfing ne da yake nuna kasuwa za ta yi ƙasa. To, kana ganin shi, to za ka buɗe position, kai targeting. Ina za ka yi targeting? Shine previous low ɗinka. Ina ne previous low ɗinmu? Nan shine previous low ɗinmu. Shine previous low ɗinmu. Kana samun wannan confirmation ɗin na tafiya ƙasa, za ka buɗe position. Menene stop loss ɗinka? Cikin nan wajen da za a dawo. Wannan daidai swing ɗin nan za ka sa stop loss ɗinka. Take profit shine kuma previous low. Idan ka duba haka, market ɗin ta zo ta taɓa TP ɗinka. Wannan shine shi ma yanda ake trading ascending triangle. Idan muka duba nan, shi ma za mu ga za mu fitar da symmetrical triangle a nan wajen. Nan wajen shine key level ɗin. Nan ma kuma key level ne. Me yasa na zana wannan a matsayin symmetrical triangle? Shine idan ka duba wannan breakout ɗin da ya yi ta sama bai zama valid breakout ba, saboda da ya tashi bai yi retest ya baka confirmation candle da kasuwa za ta ci gaba da moving higher ba, sai ya dawo ciki. Dawowar ciki da ya shi yake nuna ma wannan fake out ne. Wannan fake out ne, ba wai breakout ba. In dai aka samu breakout Aka yi retest, ba a baka candle confirmation na tashi ba, na cigaba da tafiya ba, sai aka dawo cikin range ɗin da ake da, to hakan ya zama fake out. Ka tunda wancan ya zama fake out kenan, ka za mu dawo za mu ɗauka a matsayin ma ba a yi break out ba. To za mu jira next break out, ina za a ƙara yin break out. Sai aka yi break, aka ƙara break out ta ƙasa. Ina aka ƙara break out? Shine nan wajen. Da aka yi break out, sai aka yi retesting. Da aka yi retest, wani candle muka gani? Harami, bearish harami. Bearish harami kuma yana nuna cewa kasuwa ƙasa za ta yi. Ka ga what next? Me za mu yi da muka ga bearish harami? Za mu buɗe position for sell a nan. Menene stop loss ɗinmu? Shine nan wajen za mu sa stop loss ɗinmu. Target ɗinmu kuma TP shine nan, previous low ɗin da kasuwa ta baro, shine inda za mu yi TP. Idan baka sa TP a nan ba, ka sa wani can ƙasa, wannan kuma ya zama baya cikin trading plan, ya ɗan zama gambling, saboda komai har TP ɗinka da stop loss ɗinka komai a ƙa'ida yake. A yanda yake a cikin chart ɗin haka za ka yi amfani ka sa, ba randomly za ka rinƙa sa TP ɗin da stop loss ba. Wannan shine yanda shi ma symmetrical triangle yake aiki a cikin kasuwa.